الرحمن الرحيم. ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله، ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه، ومن كفر فإن الله غني حميد. وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله، إن الشرك لظلم عظيم. ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن، حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين.
Wato yau wannan abin da muke so mu taɓa a ɓangaren tarbiyoyin nan, ka san yadda tarbiyya take da faɗi baba, banda dai an riga an saba kwana ɗaya ake ɗauka, wallahi kamata ya mai yau mai gobe, amma dai haƙuri za mu yi, mu taɓa yau ɗin, gobe idan Allah ya kai mu sai mu ɗora karatun, da ran Laraba za mu rufe.
ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون. يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة، إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في السماوات أو في الأرض يأت بها الله. إن الله لطيف خبير. يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك، إن ذلك من عزم الأمور. ولا تصعر خدك للناس ولا تمش في الأرض مرحا، إن الله لا يحب كل مختال فخور. واقصد في مشيك واغضض من صوتك، إن أنكر الأصوات لصوت الحمير. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي يقضي ولا يقضى عليه جل شأنه وعلا. ثم الصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأزواجه أمهات المؤمنين وأصحابه الذين ساروا في نصرة الدين سيرا حسيسا من دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Amma ba'ad, assalamu alaikum ya jama'atal muslimin. Muna gode ma Allah da ya kawo mu wannan rana mai albarka, ranar Lahadi, 23 ga watan Ramadan. Hijira fiyayyen halitta Allah ga baki ɗayanta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1443, wadda take daidai da 24 ga watan 4 shekara 2022 miladiyar haihuwa Annabi Isa ɗan Maryam. Mun sake haɗuwa a masallacin Round cikin garin Tambuwal, jihar Sokoton Najeriya, daidai lokacin da muke gabatar da tafsirin Alkur'ani a wannan wata mai albarka. Ina mana addu'o'i na yau da kullum yadda muka saba haɗuwa da mu da ku, Allah ka sa babu rabon wutar jahannama a cikin mu. Iyayenmu Allah ka yi musu gafara, malamanmu Allah ka yi musu gafara, masoyanmu Allah ka yi musu gafara, shugabanninmu Allah ka ɗora su akan daidai. Dukkan masifa da take damun ƙasarmu Allah ka magance mana. Allah muna roƙonka dukkan wani rabo da ake samu a cikin wannan wata Allah ka bamu. To wannan rana bisa amincewar majalisar malamai wanda babanmu ke jagoranci sun ba da dama zuwa ga kwamitin wa'azin matasa na ƙaramar hukumar Tambuwal da ke jihar Sokoto sai amfani da wannan damar ta wannan rana mu haɗu da su domin gabatar da muhadara ta matasa wanda za mu tattauna akan abu da yake da mahimmanci ƙwarai da gaske. Daga jin karatun da alarama ya yi, kai ka san za a yi magana ne akan tarbiyya. Allah ka sanya mu cikin mutane masu tarbiyya. Ɓangarorin tarbiyya yana da yawa. Mafi yawancin al'umma idan aka yi maganar tarbiyya abinda suke kallo ƙananan yara, kuma gaskiya ne, domin idan ka ga dattijan ƙwarai to tun yana yaro dama yaron ƙwarai ne. Idan ka ga matashi mutumin kirki to tun yana ƙarami ya zanto mutumin kirki. Shi yasa aka mai da tarbiyyar nan zuwa ga yara, domin Bahaushe na cewa itace tun yana ɗanyi ake tankwasa shi, idan ya bushe sai dai ka karya shi. To tarbiyya dole ne sai an taɓa ta a yau. Akwai wanda ta riga ta ƙwace musu, sun girma ba a yi musu ba, to su ma suna da buƙata a yi musu tarbiyya, domin musulunci al'amari ne wanda yake da daɗi. Wani ma ba zai gyaru ba sai shekarar da zai koma zuwa ga Allah. To don haka ba za a daina faɗin abin da ya dace ga kansa ba, kamar yadda Luqman yake ma ɗansa wasiyan nan, yana gaya masa cewar ƙa'idar tarbiyya ta farko da uban ya ɗora shi shine kada ka kuskura kai shirka ga Allah. Domin duk abin da za a gaya mutane a bayan tarbiyya idan babu Allah shirme ce. Akwai wanda baya musulunci, ba musulmi ba ne, kuma da za ka ba shi kuɗi ko ka ce za ka yi mai azaba ya maka ƙarya, ba zai maka ƙarya ba, domin ya tashi da tarbiyya baya ƙarya, kuma ba musulmi ba ne. To amma wannan tarbiyyar tashi saboda bai san Annabi sallallahu alaihi wasallama, tarbiyyar ba za ta ƙara mai komai wajen Allah ba, sai dai za ta taimaki al'umma a wajen mu'amala da rayuwa. Domin kuna zaune da mutanen da za ku yi alƙawari ba za su cutar da ku ba. Kuna zaune da mutanen da ba sa addinin ku amma suna da tarbiyyar mu'amala. To babu wanda ya fi kowa cancanta ya fahimci tarbiyya irin mai imani. Shi yasa Sayyidina Ali dan Abi Talibin da ya shiga cikin wata aya yana magana, domin hurumin nasu ne an ba su dama su yi magana a ciki. Imamu Ali Allah ne ya ambata ya ce ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara.
يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون.
Allah ya kirayi ya ayyuhal ladzina amanu, ga Alaramma nan original. Allah ya ambaci ya ayyuhal ladzina amanu so 89. Bayan wannan ya ayyuhal ladzina amanu ne ya ayyuhal ladzina kafaru ƙwaya ɗaya ta zo duk cikin Alqur'ani. Anan sai Allah ya ce qu anfusakum wa ahlikum nara.
Ku tseratar da kanku da iyalanku daga shiga cikin wuta. Allah ka raba mu da wutan nan. Ni kira Allah ya mata nara ne, ambace ta da wata irin wuta ce wacce shi ya san abin da ya tanada a cikinta. Wa quduha an-nas wal hijaratu, makamashin wutar mutane ne da duwatsu. Yadda wutar duniya zaka sa mata itace, ka sa mata gas ko fetur ta ɗauka, haka wutar lahira take kama mutane kuma ba za su mutu a cikinta ba. Alaiha mala'ikatun, akan wuta Allah ya aje mala'iku, gilazun masu tsananin girma wanda in ka gansu za su baka tsoro, shidadun masu tsananin ƙarfi wanda ba inda zaka gudu idan suka tare ka. La ya asuna Allah ma amaruhum, ba su saba ma Allah abin da ya ba su umarni. Wa yaf'aluna ma yu'maruna, suna aikata abin da Allah ya ce su maka na abin da kai babu kyau. To da Sayyidina Ali dan Abi Talibin ya duba aya sai ya ce abin da Allah ke nufi shine ku baiwa ƴaƴanku ilimi da tarbiyya, ku ladabtar da su. Domin duk tafiya idan babu ilimi ba za a gane komai a cikinta ba. Kuma komai yawan ilimi idan babu tarbiyya, shi ilimin bai da amfani. Domin yanzu mutum ya ce ya haddace Qur'ani, ya haddace kutubus sitta, kuma yana harda boka, ina tarbiyya take a wajensa? A ce mutum ya iya karatu na ƙwarai, yana da ilimi na ƙwarai, zai iya tafsirin Alƙur'ani, amma yana neman matan aure, ina amfanin karatunsa? Ko a ce mutum gashi ai ɗalibi ne sosai, yana iya karantarwa, amma yana zage-zage tsakanin shi da iyayensa, ina amfanin karatun? Babu tarbiyya. Shi sa Aliyu dan Abi Ɗalibi ce ku bai 'ya'yanku ilimi, ku haɗa musu da tarbiyya, ku ladabtar da su. Ya kalli hadisin da manzon Allah sallama ya ce ku marci 'ya'yanku da yin sallah tun suna shekara 7, saboda tarbiyya. Idan suka kai 10, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ba su yi sallah ba ku doke su. Ba a dukan yaro, in ji manzon Allah sama, sai ya kai shekara 10 akan sallah, saboda muhimmancinta. Idan kuka zaɓi shugaba wanda yake jagorancin ku shi mai son sallah ne, mai kiyaye sallah ne, mai tarbiyyar sallah ne, to ina rantse muku da Allah ba za ku taɓa samun matsala a masallatanku ba. Shi yasa Aliyu dan Abi Talib ya ce ku tarbiyyar da 'ya'yanku, ku ladabtar da su. Amma magana da Allah ke yi da magana iyaye gaya musu, ku anfusakum wa ahlikum nara. Kai da kake mai gida kana da mata biyu, mace ɗaya, mace uku, mace huɗu, wani na da 'ya'ya 5, wasu 'ya'ya 20, wani 'ya'ya 30, wani 'ya'ya 40. Duk 'ya'yan da manzon Allah sama zai alfahari da su, to ba zai alfahari da ɗan iska ba. Manzon Allah ba zai alfahari da mara sallah ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai alfahari da mutumin da bai da tarbiyya ba. In dai za ka yi ma manzon Allah adalci a matsayin shi na wanda Allah ya fifita, to ba za ka ɗauko mutum ka zo ka yi tarbiyya a yanka su zama ƴan daudu ko su zama karuwai ka ce wai annabi zai alfahari da su ba. In ka faɗi haka to baka fahimci hadisin da manzon Allah ke magana ba. Manzon Allah sallama yana alfahari da ma'abuta tarbiyya ne. Shi yasa a abin da muka rubuta wanda za mu shashafa sama-sama saboda mahimmancin darasin, a yi bayani akan abin da ake nufi da tarbiyya. Ita tarbiyya shine renon musulmi da tattalin musulmi don ya zamanto cikakken mutum ta kowanne ɓangare a rayuwarsa ta duniya da lahira, ta yi kyau, ya zanto nagartacce mai amfana, wanda zai amfani kanshi ya amfana da sauran al'umma. Amma tarbiyya mutum ya tashi da karatu bai san haƙoƙa ba, ko ya tashi da sanin haƙoƙan kuma bai san haƙƙin Allah ba. Dan akwai wanda zaka same shi yana da ladabi da biyayya da ɗa'a da neman na kansa, amma bai iya alwala ba, ba shi da tarbiyya. Dole sai ka haɗa guda biyun nan. Shi yasa a ɓangarorin tarbiyya da muka kalle su muka ce akwai tarbiyyar imani. Yanzu ka duba abin da Luqmanul Hakim ya ambata a cikin waɗannan ayoyin da Allah ya karanta. Bai fara gina ma ɗansa tarbiyyar komai ba sai da ya nuna mashi muhimmancin imani. Idan mutum ya rasa imani to zai wulaƙanta a duniya da lahira don ba zai amfana ba. Mai imani ne yake da tarbiyyar da zai ji tsoron ya shiga haƙƙin Allah. Sannan akwai tarbiyyar ɗabi'a, akwai tarbiyyar jiki, akwai tarbiyyar hankali, akwai tarbiyyar rai, akwai tarbiyyar zamantakewa ta mu'amala, sannan akwai tarbiyyar jinsi. In aka ce maka jinsi, akwai alaƙar da ake haɗa tsakanin mutum da mutum, akwai alaƙa tsakanin namiji da mace, akwai alaƙa tsakanin mutum da dabba, akwai alaƙa tsakanin mutum da aljanu, Akwai alaƙa tsakanin mutum da sauran halitta Allah. To kowanne sai da aka nuna wa mutane, don wani shi ya ɗauka ba mai daraja sai mutum. Baya ɗauka waɗannan dabbobin zai iya musu azaba, zai iya musu wulaƙanci, zai iya tozarta su tunda ba sa magana. Abin da za mu fi karkata a kansa shine cibiyoyin tarbiyya. A ina ake samun tarbiyya, ina ne ake lalacewa? Abu na farko, tarbiyya an fi samunta a gida. Abu na farko, tarbiyya a gida take. Domin Amiru Shu'ara Ahmad Shauki ya ce duk kalmar da kaji yaro ya furta a wajen mahaifiyarsa ya koya. Shi yasa idan za ka yi aure, ka san gidan da za ka yi aure idan kana son gidanka ya kyau. Idan za ka yi aure kana son alfahari da zuri'arka wacce za ka rinka faɗi suna faranta maka rai, to ka san wace irin mace za ka aura. Idan za ki yi aure, ki san wa za ki aura domin ma'abocin tarbiyya ne. Mun so mu makara, abin da ya ɗaya daga cikin tare ne, akwai wanda ya ta turo min saƙo daga ƙasar Kamaru, take gaya min cewar an aura mata mijin da ba shi da tarbiyya. Kuma ta yi min tambaya ne mata cewa don Allah ta yi haƙuri ta yi ɗa'a ga iyayenta. Ta ce ta bi nasiha ta saboda na tsoratar da ita akan saba ma iyaye. To amma fa ta auri mijin da baya zuwa sallah, duk abin da ake na azumin nan tace babu ruwan shi. Yana dai ɗauka azumi, amma asubahi sai ya ga dama, azahar sai ya ga dama, la'asar sai ya ga dama. Yanzu idan ɗa ya tashi, idan yaro ya tashi a gabansa, shi da ya kamata ya tsawatar masa, to ta ina za a fara? Domin shi ne zai haɗa da uwar da 'ya'yan duka ya nuna musu ga abin da ya kamata a yi. To kaga tarbiyyar nan tana da kyau, ita mace ta san wane ne mijin da za ta aura, namiji ya san wace mata ce zai aura. Shi sa manzon Allah sallama duk da ya gama lissafa ana auren mace dan abu kaza, sai ya ce ina baka shawara kai mai neman aure, fa alayka bi zati din, ka nemi ma'abociya addini wacce aka karantar da ita ta iya sallah, ta iya tsarki, ta iya kamun kai. Ba macen da za ta je ta gaya maka cewa ba wallahi idan baka cika mun, baka sai mun atamfa kala huɗu ba, da azumin nan baka sai mun kaza, baka sai mun kaza ba, tun baka aure ta ba ko kuma ka aure ta, to akwai matsala. Kai namiji an gaya maka irin wacce zaka aura, kai kuma da zaka ba da aure da wanda za ku nema. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce idan mutum ne ya zo neman auren ɗaya ku, kuka yadda ɗabi'arsa da addininsa, to ku ba shi aure, amma ba a duba a yau. Da yawa za ka ga idan gida ya lalace to an samu matsala. Daga cikin wurin tarbiyya akwai makaranta, akwai masallaci, akwai anguwar da kake zama. Anguwar da kake zama, idan anguwa ta 'yan shaye-shaye ce, ko da 'yan karuwai suke, ko inda ake yawan kiɗe-kiɗe ne, to 'ya'yanka sai dai abin da Allah ya. Kuma akwai tarbiyya ta abokai. Za ka yi tarbiyyar ɗa, amma in dai kana barin shi ya mu'amala da kowa, kana barin mace ta yi mu'amala da kowa, za su koya mata abin ban mamaki. Akwai tarbiyya ta hanyar sadarwa. In baka lura da wayoyi na 'ya'yanka, suna yin Facebook, suna WhatsApp, suna Twitter, suna Skype, suna Instagram, suna TikTok, suna duba YouTube, suna duba television, suna duba tashoshin da ake nuna su a decoder. Idan baka lura da su, duk da karatun da kake musu da makarantar da kake tura su, talabijin ko waya hannu za ta bata maka tarbiyyar shekara guda a cikin kwana 5. To ina jan hankalin 'yan uwa mu kalli wannan gabar ta gidan tarbiyya. Idan muka kalli wannan gabar ta gidan tarbiyya, za mu taimaki kanmu, kuma za mu tsince dukkan matsalolin da suke tasowa. Domin ka ɗauki wani abu, Allah shi gafarta malam, duk ga su malam a nan, kama tun daga babanmu shugaban majalisar malamai, idan yana da yara komai ƙanƙantar yaran, duk wanda ya so sallama da shi a gidan, saboda hulɗar malinta yake, duk wanda za su ce malam ya zo. In ɗan kasuwa ne ya zo gidan, su a wajen yaranmu malam ne. Idan ka zo gidajenmu ka zo ka tadda yaro ɗan ƙarami, ɗan shekara 2, shekara 3, shekara 4, duk wanda ya sallama sunan shi Allah ramma ko kuma sunan shi malam.
Idan ka je gidan 'yan siyasa, komai kankanta yaro, duk wanda ya gan shi kawai sunan shi ranka ya daɗe ko honorable. Idan ka je gidan masu sarauta, akwai sunan da suke faɗa saboda sun tashi da girman sarauta. Idan ko ka je gidan masu kuɗi, to alhaji za ka ji ana gaya ma kowa. Saboda haka za ka ga yara a gidanmu da gidanku, ɗan ƙaramin yaro ya iya ruku'u, ya iya sujuda. Idan ka tafi gidaje irin na almajirai, ka ji yaro ɗan shekara 2, shekara 3 yana haɗo ayoyi, sai abin ya baka ban sha'awa. Sai ya kamo izbin sabbi, ya haɗo ayar, ya danke ta, ya ɗebo ta a bakar ya jona, saboda duk abin da ƙwallo ta fito shi yake faɗi, saboda abin da ya tashi kenan a gidansu. Wani yaron ɗan shekara 4 ne, amma ya zama alarama na haddata waƙoƙi. Shekarar shi 4, saboda abin da ake a gidansu kenan. Idan ya fara zuba waƙa, saboda mahaifiyar shi Allah ya jarabe ta da tsananin kallon talabijin, mai jin waƙa ce. Akwai yaro ɗan shekara 5, shekara 6, malam, aƙalla a ƙasar ya samu izu 60 ko 75 a harkar fina-finai da ƙwallon ƙafa, saboda abin da ya tashi kenan a gidansu. Akwai yaron da ya tashi tun yana ƙarami baya mutunta ka sai magana kuɗi. Allah shi gafarta malam, na taɓa fitar da wani wa'azi ko wata 2 ba a yi ba, amma jama'a suna ta dariya, kuma haka aka yi. Na je gaisuwa a wata anguwa, an yi rasuwa, ta'aziyya kenan. Zan yi fakin da mota, duk wanda suke nan wurin sai da suka taso suna Allah gafarta malam, dalilin almajiranci. Malam ina gajiya, ya aiki, salamu alaikum, salamu alaikum. To inda na duba na ga inda ya fi mun daidai fakin, sai na raba, sai na tada wani yaro dan shekara 2 ko shekara 3 yana tsaye. Sai fa da na sako daga motar, sai yaron ya kalle ni, muna tare da abokina, kuma abokin nawa dan siyasa ne irin mai fushin nan, amini na ne. Sai yaron ya kalle ni, duk jama'a sun gama gaishe ni, zan tafi wajen. Sai ya ce min malam, sai na wiga na kalle shi, saboda ka san muna son yara. Yana kallo na, na kalle shi, kalle sai mun haka, ya ce ubanka. Na ce ni? Ya ce kai. Yaro fa ɗan ƙarami. So kaga haka koya mai a gidansa. Ɗanka ba zan je ɗanka ba, wa da zai zo ƙofar gida ɗanka ya zage shi. Ba za ka je gidan malam ɗanka ya zage sa ba. Ba ka zuwa gidan shehi, wallahi ɗansa ya fito ya zage ka, saboda ba a koya mai ba. Sai na tsaya ina mamaki, sai na ce mene maka? Sai abokina, ya za a yi kaza kana tattauna da yaro? Na ce dan Allah ka bar shi, wannan wani ilimi ne nake so ka kalla, ba yadda za ka yi da wannan yaron, haka aka koya mai a gidansu. Sai ya ce dan me za ka yi fakin da mota a ƙofar gidanmu? Sai na ce ka yi haƙuri, mutuwa aka yi ranje inda ɗan shekara 3 ba, ina lallaɓa shi. Su yi abokina in bar shi dokai. Na ce ko ka dokai matsala ce, tun da kaga ya iya zagin mu, to ƙarshen ta kuma mahaifiyar shi ta fito mu a faɗan da ita, dan tana zagin sa ne haka, tana zagin malaman islamiyya idan an doki ɗansu. Ko ba ku san akwai matan da suke biyo malaman islamiyya su zage su ba? Eh, to sai na ɗauko ₦20 sabuwa, sai na ce abokina gashi na baka. Sai ce to malam, ba zan maka rubutu a jikin mota ka ba. Na ce to ka ji ko? Kaga bai shekara 4 ba, amma profesa ne a lalata. To wannan a kuskure girma haka an shiga uku. Adalcin da ne mai irin yadda ya fito a wurin anguwar da ya fito a haka suke, kowa zagi suke yi. Sai ya ce min malam, na ce na'am. Ya riƙe 20 ɗin sosai, ya ce ka yi haƙuri da na zage ka. Na ce na haƙura, na yafe maka. Shi ko aboki da shi da kashi da ya fasa kawai sai dariya ta kama shi, ya ce lalle wanda yaron da ya da maganar ka. Na ce to duk magana da muke kakka bibiya, iyaye suna jin mu. Ni dai mu lallaba mu yi gaisuwa, in na dawo man ƙara mai ₦20 ma mai sallama da shi. To da ban yi ba, ƙarshen ta sai in dawo in tarar ya rubuta min APC ko PDP a jikin mota. Ba za su iya ba. Ɗan shekara 3 ya kalle ni, duk iyayensa da mutanen unguwa sun gaishe ni, amma ni ya kalle ya zagi mahaifina. Ka san wannan idan ya girma sai abin da Allah ya yi. Na yi mai addu'a, Ubangiji Allah ya sa ya daina wannan abu, domin irin tarbiyyar da ya tashi kenan. Shi yasa Allah yake manusashe mu da kallon yadda manzon Allah sallama ya karantar da rayuwa. Wallahi duk rayuwar da babu tarbiyya matsala ta samu. Ahmad Shauki fa ya ce duk kalmar da ka ji ɗa yana faɗi wajen mahaifiyarsa ke ya koya. Dan yanzu da za ka tashi daga Tambuwal ka tafi ƙasar Chinese ka auro mace, in tana son ka za ta zo su zauna, Ku ta magana kurame, dan ita mace tana da wata ɗabi'a. Daga Tambuwal in ba ta son ka ba, kana da gidaje a Abuja ko gidanka ya fi kowa kyau, wallahi ba za ku zauna lafiya ba in ba ta son ka. Daga Abuja idan ko tana son ka, sai ka kawo ta ƙauyen Illela, ta baro can ta zo inda babu wuta, saboda ita kai take so. Shi yasa mata lallaba su ake, hukuma ne. Ga kirki, ga mutunci, ga yanga, ga wulakanci, sai mata. Allah ya musu albarka. Mu kalli wannan. To yara idan suka tashi da tarbiyya karama tana da kyau, amma tarbiyyar ba za ta yi tasiri ba sai mahaifiyarsa ta zanto mutum ya kirki, sai mahaifinsa ya zanto a tsaye yake akan gidan. Idan mahaifiyarsa ta zanto mutum ya arziki, duk matar da take fita gida daga safiya zuwa rana ta ba 'ya'yanta, ba ta zama a gida, ba za a samu tarbiyya mai kyau a gidan ba. Mata mai yawan rigima a unguwa, mai yawan cin bashi, ta ci bashin awara nan, kun san awara kuke cewa ko? Kwai da kwai. A ya za ka ce waken soya kwai da kwai? To wannan Hausar ba ta yi ba, a nan sai na yi gyara. To ta ciyo bashin kwai da kwai, ana tara bashin har ya kai 7,000, bashin atamfofi ya kai 35,000. Irin matan nan masu rigima wanda ake zuwa a turke su gaban 'ya'yansu, da namijin da ke ɗaga hannu ya doki matarsa a gaban 'ya'yansa, ya kashe gida. Da matar take buɗe baki ta zagi mijinta a gaban 'ya'yanta, sun kashe gida. Da namijin da yake wuni shi da matar suna zage-zage, suna faɗa a gaban 'ya'yansu, ba su taimake su ba, sun rusa gida. Idan ka yi aure a gidan, na rantse ma da Allah za ka yi da na sani, domin abin da ta gani ana yi shi za a yi musu. Idan uban na dukan uwar, to kai ma in ba ta yi maka abin da za ka doke ta ba, za a zauna lafiya ba. Kuma in ka doki mace ka zama sakare. Namijin arziki bai dukan mace. Kuma duk matar da aka doka a duniya, in ji wani malami ya ce ba a dukan wata mace sai mace mai ɗabi'a guda biyu. Na farko mai taurin kai, wacce in ka faɗi magana ɗaya sai ta faɗi shida. Na biyu ƙazamiya, wacce wata rabanta da wanka tun zaɓen Buhari. Na farko ba na biyun ba. Bata iya magana ba, bata damu da addini ba. To ita kaje a gidanka dole a yi magana. A kowace za ka ce da ita, ke fa baki da hankali, ta ce a'a, mahaukatan fa suna da yawa. To kaga za ta tsallake ka, kaga ba kai kaɗai ba ne, mahaukatan suna da yawa. Ta ce wa kike nufi? Ta ce a na sani ma ko daga wajen shi kake yanzu. Don wani ta tambaye wanda zai aure ta, ta ce da shi kana da kannuka ne? Kuma shi yana mutunta uwarsa da ubansa, shi bai san kannuka ba. Dan zan je in siyo kuloli ne a kasuwa na aure. Tun ba ya aure ba. Sai ya tambayi abokin shi wai mai kannuka, ya ce kai akwai yan matan ba da suke cewa uwan miji da uban miji a matsayin karnuka. Ya ce tab, billahi alladhi ta ce baba na kare ko uwa ta kare za a fasa auren nan. Amma bari mu je mu zauna mu ji su waye kannukan. Sai ta gaya mai kannukan. Ya samu kanin ubanta ya ce to a dawo min da kuɗi na. Domin ta yana waje ta ce ma iyayensa kannuka shikenan. Akwai wacce take tambaya kana da ulcer ne ko typhoid ko malaria, duk sunan uwan miji ne. To yanzu a kalli mahaifiyarka a ce mata typhoid, ka duba masifar na ci irin da zazzaɓin typhoid, ta kai ka san an zo gidan akwai matsala. To duka waɗannan idan muka kalle su, wani jigo ne na tarbiyya ba ta samuwa sai mutum ya auro mace mace ta gari, macen da za a yi mata faɗa a gida. Idan tana da uba na gari sai ka cutar da 'yan mutane, ta dawo gida mahaifinta ya ƙi saurara ta ce tashi ki koma. To in ta samu azzalimi sai ya ci gaba da mata abin da yake mata. Ai mummuna ɗabi'a ce. Mutumin arziki, mutumin kirki shine mijin hajiya wanda yake kyautata matarsa, ya taya ta wanke-wanke. Ƙwarai ce na ga kin yi wanki da Allah, an jima ina dawo sai ki fito da gugan nan in miki. Ta ce wallahi na gode Allah rahma. Ka ji wai sai gari ya waye an rahma, muna shan tramol ne mu? Ku fahimce ni, shimfiɗa fa muke yi, shimfiɗa muke yi. Maganar tarbiyyar nan dole sai ka samu mace ta gari, sannan za a samu gidan da za a tamu a iya gina abin da zai iya fitowa daga gida. Ta ji yaro ɗan ƙarami yana cewa hasbunallahu wa ni'mal wakil.
To mahaifiyarsa ta mai da hankali wajen karatu. Amma idan kai kana da tarbiyya, matarka ba ta da tarbiyya, ko matarka tana tarbiyya, kai ba ka tarbiyya, to dole za a samu matsala. Ƴaƴan idan Allah ya taimake suka yi tarbiyya, dole sai sun ɗauki ɗaya daga cikin su wawa. Ai na ambata wani yaro da ya zo yana zuwa islamiyya, uwa ta damu da makarantarsa islamiyya, shi kuma uban ya gama digiri, ya yi masters, ya yi PhD, ya zama associate professor, ya zama professor, amma bai damu da addini ba. Yaron ya zo ran Asabar zai tafi islamiyya da yamma, ɗan shekara 4 da ya kashi, sai ya ga baban na alwala. Kai har ya gita fa yaron ya dawo ya ce baba, ya ga baban bai iya alwala ba. Ya ce tab, wallahi baba da makarantar islamiyya maka ke da malam Nafi'u ya ci ubanka. Kuma shi tsakanin shi da Allah ya faɗa baba, don bai iya alwala ba ne, bai koya ba. To tarbiyyar nan daga gida ake koya musu. Allah shi gafarta mala, akwai wata sura wacce Allah ke ce mata suratul Shams. Ka karanto mana ita har wurin da Allah ke rantsuwa da rai da abin da ya daidaita shi, mu ji abin da ya faɗa a somari da abin da malaman tarbiyya suka faɗa.
بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها.
Qad aflaha.
قد أفلح من زكاها.
Wa qad khaba.
وقد خاب من دساها.
Allah rama shi yasa aka damu a garin nan. Wasiƙu ana ta mun text. Ni dai wallahi ina son Allah ramman nan. Ai raba da yau ka taba ni a Jega. Baba yau da muka je muhadara a Jega, shi aka sa ya gabatar da ni. Ya shaƙe min zaiti. Shine na fara ramawa. Amma abin da faɗa muku gaskiya ne. Allah ya ce wa nafsi wa ma sawaha. Ina rantsuwa da rai da abin da ya daidaita ran. Allah ya ce fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Kowace rai Allah ya ilhamta mata fujuraha, fajirtinta, abin tsiya, wa taqwaha, da tsoron Allah. Shi yasa a ƙa'ida ta tarbiyya, idan mutum ya maka kuskure a yanzu, an jima yana iya nadama ya ga ba daidai yayi ba, ko bai gaya maka ba zai ji ya damu idan yana da imani. Kada ablaha man zakaha. Duk wanda ya gyara zuciyarsa ya samu tarbiyya, to wani ya samu babban rabo, ba zai wahala ba duniya da lahira. Wa qad khaba man dasaha. Duk wanda ya bata ta ya shiga uku, ba yadda zai shiga a so shi. Iyaye suke ma 'ya'ya tarbiyya a so su a cikin al'umma. In yaro ya iya magana, aka koya mai magana daga gida, to da ita zai girma, duk inda zai magana zai magana da za a so shi. Idan yaro ya saba da godiya tun yana ƙarami, duk abin da aka bashi sai ya yi godiya. To duk inda ya shiga a duniya idan ya godiya, Allah na san mai godiya, mutane ma suna san mai godiya. Dan annabin rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce ba zai gode wa mutane ba, duk mutumin da bai gode ma Allah ba zai gode wa mutane ba. Duk mutumin da bai gode wa mutane ba zai gode wa Allah ba. La yashkuru la man la yashkuru nas. Ba zai taɓa gode wa Allah ba in dai bai gode wa mutane. Shi yasa a cikin ƙa'idar tarbiyya ake koya ma yara godiya ta suna ƙanana. Allah ya sani an yi wata kyauta, wani gwamna ya ɗauko makullan mota yana raba yara da suka yi musabaka. Da ya zo kan wani, duk wanda ya ba sai yaran sun gaisa da shi, ya masa addu'a, kuma yaran sai sun yi godiya. Da ya zo wajen wani yaro mai ɗagawa, mai girman kai, wanda bai samu tarbiyya ba sai karatu, da ya zo ya karɓi makullin motar, sai ya kalli gwamna ya wuce kawai, sai gwamnan ya dawo da shi a nan arewacin Najeriya. Ya ce kai ya aka kowa an bashi ya godiya? Sai ya ce ai na yi godiya a zuciya. Ya ce ƙarya kake, in ji gwamna. Daga nan ya nuna duniya uwarsa da ubansa ba su koya mai duk lokacin da aka bashi naira 20 ko 10 ko aka bashi minti ko ba su ya ce ya gode ba. Ƙa'ida ce ta tarbiyya wanda iyaye suke koya ma yaro zama. Idan ya je ba zai yi zaman shirme ba, duk inda ya je za a ce wani kaza ne. Su suke koya mai natsuwa, idan ya je ba zai sa baki a cikin magana ba. Shi yasa yaro ɗan ƙarami tun yana ɗan ƙanƙani, ɗan ƙanƙani, Idan ka sai mai biskit mai guda huɗu, sai ya ga ɗan uwansa yana kallon biskit ɗin, sai ka ɗauki ƙwaya ɗaya a cikin hudun nan ka bashi, ba saura uku ba? To akwai yaron da yake so ya nuna maka shi fa marowaci ne, dole sai ka koya mai kyauta. Sai wani ya zubar da wannan guda uku ya kama kuka, shi dan me za a taɓa biskit ɗin shi? To idan iyaye suna son su kashe ɗa su bar shi a cikin wannan matsalar, to sai su bashi haƙuri, su bashi biskit ɗin, sai su yi ma wancan wani. To idan ka bar nuna ma yaro tun yana ƙarami ba za a taɓa kayansa ba, kai ma da ka haife shi, na rantse ma da Allah sai ka girma ya zama multimillionaire ba zai iya kai ka asibiti ba. Kai magana ce, baba ka san tun da corona nan ta zo, ka san in ka lakanci fakewar da mutane suke da corona nan suna rowa, Allah ka kiyaye mu. Sai ga ɗanka da ka haifa ya fi ganin mutuncin karuwa a kanka saboda matsalar ruwa. Kowa zagi shi yake a garin nan, ɗan damba ne hannunsa a dunkule yake, baya ɓamɓaruwa. To iyaye suna koya ma yaro ruwa, suna koya ma yaro ƙarya, suna koya ma yaro haƙuri tun yana ƙarami, suna koya ma yaro juriya. Duk waɗannan abubuwan tun yaro na ƙarami ake so ya taso. Amma wannan fa ba zai samu ba sai ka samu mace ta gari. Kuma a mace ta garin a gidajenmu ba za su yi ba sai mun kyakkyawar alaƙar zama tsakaninmu da matanmu. Hankalin namiji fa daban, hankalin mace daban. Mace tana nanata mana dole da Allah ya ɗora mana wannan nauyi, ya ce mu za mu ɗauki nauyinsu. Yanzu akwai wanda shi fa yana son matarsa ta yi kwalliya, amma bai taɓa siyan hoda ba. Yana sai ya ga matar shi ta yi kyau, amma baya siyan man shafawa, bai siyan sabulu. Yana son yaran su zanto Alaramma, amma bai iya biyan ₦500 ɗin makarantar islamiyya. Sai dai uwar ta nema ta kai su, in ba haka ba haka za su zauna. Akwai maza da yawa wanda ɗan motsi kaɗan matar shi za ta yi mai laifi, sai ya sati biyu. Wani tunda aka so mu azumin nan baya magana sosai da matarsa, gaba yake da ita. Kuma da 'ya'ya a gabansa ana son a samu tarbiyya. Malam, ina za a samu wannan tarbiyya? Kiranta za ka idan babu 'ya'yan ko sun tafi makaranta, ka ja mata kunne ga yadda ake yi. Ba na son abu kaza, ba na son abu kaza, ba na son abu kaza. Akwai mutumin da ya auri yarinya a Saudi Arabia, a hannun kanin mahaifinta ta zauna shekararsu 11. Kai da yana ofis kawai malam, wallahi sai ya gigice, sai ya rubuta wasiƙa ya aika ma da mahaifinta ta email. Ya ce ina roƙonka, ina roƙa maka Allah, dukkan wani abu da kake tsoro na baƙin ciki a duniya da lahira kada Allah ya haɗa ka da shi. Ina kuma roƙa maka Allah duk wani alheri na duniya da lahira Allah ya baka. Ya ce ka bani ƴarka, ƴarka ta mutunta ni yau shekara 11 ban taɓa samun matsala ta minti 11 ba. Ita ce matar da manzon Allah sama ya faɗa idan ka kalle ta kai farin ciki, saboda da'a, saboda tausayi, saboda kyautatawa, saboda tsafta, saboda iya magana, saboda haƙuri, saboda kawaici, saboda mutunta iyayenka, saboda mutunta addini, saboda yadda take jan ƴaƴanka a jiki, saboda yadda take ƙoƙarin faranta maka rai da kare maka mutunci. Ita ce matar wannan. Idan ka samu irin wannan matan malam, ai ka jefa ka cafe. Irin ta ce ko kayi nisa za ka tafi Sokoto, ka kama hanya kai sai ka kai Bodinga, wallahi sai ta kira ka a waya. Ya duba ya ce kai gashi ta kira ni kuma na kira ta ne, to ya hana. Ya ce da Allah juya motar na mu koma gida, ban san me ya faru ba wallahi. Kuma sai ka ji ba wani magana, ce dama na manta ne in ce maka bye bye. Me ya kawo wannan? Sai da kyautatawa. Duk inda kaga ana wulaƙa da yawa mata saboda rashin tarbiyya, sufas ce take halinsu a waje daban, sufas ake kallo a kai su gidaje, amma halin su ya hana su zama gidan aure. Dan wata idan tana gaya ma bayani, na rantse maka da Allah zaka sha mamakinta. Idan ka zo kafin ka aure ta za ta gaya maka dalilai da abubuwa. Wallahi ina gaya maka idan na aure ka magana sallah da asbahi, ka san su magana zaka ji ba Hausa ba, ba Turanci ba, ba Larabci ba, saboda iya magana. To irin ta ce muke kallo. Yanzu muke magana da baba, nace kaga baba, wannan muhadarar wallahi kwana ɗaya ba za ta ishe mu, sai dai mu haƙura yau kawai mu ɗan shafa. Dan gaba farko har yanzu introduction muke. Irin zaman da ake yi da iyali shi ke gina gida. Idan ba a samu irin wannan zaman ba akwai matsala. Ina ba da wani labari a wajen wa'azi, su malam suna dariya, kuma gaskiya ne.
A jihar Kaduna a wani gari, malamin makarantar Islamiyya yana auren matarsa, suna zaman lafiya. To babban matsalar shi sa na gaya maka environment, zaman da kake yi, akwai wanda kake tarbiyyar matarka, wasu kuma suna kangare da ita. Shi sa ake son ka samu wuri mai kyau, ka samu wuri mai tarbiyya, ka kuma nuna wa matarka iyakar abin da za ta yi tun kafin ta zo. To sun daɗe babu albashi. Ka san shi malamin makaranta ladan shi na wajen Allah. In ka ga likita, to malamin makaranta ne ya taimakai. In ka ga injiniya, to malamin makaranta ne ya kawo shi wannan wurin. In ka ga soja yana takama, yana zara idanu, wallahi sai da ya zauna gaban malami. Idan ka ga wani limami ko wani babban malami ko alarama ya sa alkyabba ya yi rawani yana ɗaurewa, to wallahi sai da ya zauna gaban malami. Malami ya fi ƙarfin rainawa. Ya kira matarsa ya ce, abokaina za su zo daga gari kaza, amma don Allah ina roƙonki, ba ni da kuɗi, zan je in yorance, zan yi bashi. Bashin nan da zan yi, don Allah ki dafa mana taliya da kifi, amma kada ki sa kifin a cikin taliyar saboda wani baya cin abinci da kifi. Ta amsa masa. Da bakin suka zo, ya je darimo kuɗin shi ya kawo mata. Tana zuwa, ga itace ga komai. Wallahi sai matar ɗan uwansa a cikin gidan da suke zaune, irin zamanin da mata suke a cikin gida, sai ta ce da ita, sai ta ce in bari in tashi in je in girki kawai. Sai mata ce mata, yau wai na ji kina cewa ba ku da kananzir. To idan mace ta riƙa kallon abin da mijin wata yake yi, to ba za su zauna lafiya ba. Don mijin wata ɓarawo ne, ki yi haƙuri da naki mijin mana. Arzikin nan ba na Allah ba ne? Wataƙila shi mijin ba zai arzikin ba, 'ya'yan da kuke haihuwa su ne Allah zai ɗaga a duniya. Baki mutu ba sai kin ga yadda Allah zai kai ɗanki, in kin kalle saboda farin ciki sai kin yi kuka. Sai ta ce da shi, ta ce da ita, yanzu haka zaki amfani da wannan itacen ɗanyi? Sai ta ce kuma wallahi gaskiya ne. To kaga shedan ya zo. Ce bari ma maganin mijin nan nawa, wallahi ba zan yi girkin ba. Ga kuɗi yaran to ya aiko mata, ga baki sun zo. Ashe tana fitowa ƙofar gida ta leko, sai ta da yara suna sai da dankali. Ka dai san dankali ko? Ai Allah ka raba mu da sharrin dankali. Dankalin Hausa ba irin na Turawa ba malam. Dankalin Hausa irin manya-manyan nan malam za a gan shi. Eh to kaji ko? Sai ta sai dankali kawai sai ta zuba, ko fere shi ko bare shi ba ta yi ba, ta sa a katon kwano. Ta sai kuli-kuli ta zuba ƙaramin kwanon da ya kamata zuba kifi. Mijin ya zo aka cimba da tabarma a inuwa. Saboda kare mutuncin matar sai je ya ɗauko da kanshi, shi da kanshi ya ji nauyi. Ka san nauyin dankali daban na taliya daban malam. Ya jinjina ya zo ya ajiye. Matar tana ɗaki, aka kawo ruwa, aka kawo abin nan. Ya ce kin manta baki kawo cokula ba. Da ya buɗe kwanon ya yi bismillah. Ka san abinka da ustazu, shi ga ɗan izala, bismillah, yana buɗewa sai ya ga dankali malam kamar ba Kano ya ɓata. Yana buɗe ya ga dankali sai hankalinsa ya tashi. To da yake namiji ne, namiji ne shi, wallahi in wani ne sai ya ba da kunya ya kama faɗa a gaban abokansa. Sai ya ce Allah sarki, ashe dankali aka samu. Baya ƙaunar dankali a rayuwarsa. Ya ɓare dankalin nan suka ci da abokansa, dan kada abokansa gane matar ta ɓata mai rai. Bayan ya raka sun tafi sai ya dawo. Wancan ta ce na'am, me na ce ki dafa min? Ta ce taliya. Me na gani? Ta ce dankali. Saboda me? Ta ce shi na ga dama. Sai ransa ya ɓaci, ya za ta yi mai haka? Ya ce kin saba min irin wannan, ki yi haƙuri, Allah zai azurta mu. Kin ga idan na samu abin nan in yau baƙi irin waɗannan ke mun ban ji daɗi ba. Wallahi ta ki bashi haƙuri, kawai sai ta jefo mai ragowar canjin shiga canjin kana. Ya ɗauka da ya fita da yamma ta yi sai ya wuce gidan mahaifinsa, sai ya ci abinci ya ƙoshi, ya zo ya fira, ya sha shayi, ya dawo gida. Wai da yamma tana yi sai ta aika, kai ku je wajen, ku je ku ce da malam ya aiko min da cefane. Sai ta aika ya kawo mata cefane. To wannan ragowar canjin inda suke fira akwai wanda yake sai da ɗanyen dankali. Sai ya duba manya-manyan dankali sai ya sai mata, sai ya aika mata da shi. Da gari ya waye sai ya fita ya je ci indomi da kwai. Sai ta ce a gaya har ƙarfe 9 ta yi fa bai aiko mana cefane ba, ban karya ba. Sai kuma siyo mata dankali da safan sai ya aiko mata da shi. Ya siyo kananzir da komai. Da rana ta yi ta ce a cefane, sai kuma mata san mata da dankali. Yamma na yi ya kuma aika mata dankali. Kai ya shiga bata dankali bukuratan wa asila, ba sassauci. Ta gari kwana 6 kwana 7 dankali safe da rana da yamma. Ta ga in ta zauna ƙarshen dankali ne ya kashe ta. Da dare na yi sai ta sa hijabi sai ta gudu ta tafi gidansu ta yi yaji.
Baban ya ce lafiya shi da yake ganin mutuncin yaron nan? Wallahi baba, tun da ya wasu abokai suka canza shi, ce ki gaya min gaskiya. Ya ce amma ki kwana gidan nan ki tashi yaron nan bai zo ba. Ransa ya ɓaci. Kwanan ta biyu a gida bai zo ba, sai ya aika ya zo. Sai ya zo a kwana na uku. A gabanta sai baban ya ce yaron ya ba wannan matashi ya gaya ba mahaifinta. Ya ce baba, tsakaninmu da kai ba cin mutunci. Ka san duk mutumin kirki, in kana son ka gane wani mutumin kirki ne, to ka duba alaƙar shi da surukansa. Mutum ya ɗauki aure ya baka, yadda iyaye suke son ƴaƴansu mata a rai, yadda suke jin zafin ana ɓata ma ƴaƴansa rai, wallahi za ka yi mamaki. Sai ya ce da shi to ka yi haƙuri, ke ki ba shi haƙuri, wallahi sai ta ƙi. Sai baban ya kira shi gefe ya ce ina da wani canji. Da ya ce ina da wani canji, ga wannan 20,000 ɗin ka ɓoye, kada ka gaya mata. Idan ka gaya mata cewa ni na baka wannan kuɗin, wallahi za ta yi maka gori. Sai ya ce gaskiya ne, ɗauki mataka a mashin ku koma gida. Ki ba shi haƙuri, baban ya ƙi. Sai ya ce to zo ka ji, da kai da ita duk ‘'ya'yana ne. Tunda na yi ta baka haƙuri ta ƙi, idan ka je gida bata baka haƙuri ba, ka ci gaba da danna mata dankali. Eh, ya ɗauko matan shi da safe ya zo aje ta gida, da rana ta yi ta ƙi ba shi haƙuri, ta ma ƙi kula shi. Sai ta aika aiko da cefane, sai kuma aika mata da dankali irin jan nan ma. Da dare sai kuma aika mata dankali. To kaga ba ta koma gida ba. Da ya dawo da daddare sai ta da ita na ta kuka. Kuka take ce haba masoyiya ta, abba ƙauna ta, farin cikin rayuwata. Ya kina kuka ga yarinya kin aje tana kuka? Mene muke dan Allah ki daina, kin ga ina jin kunya iyayenki. Ta ce ni dai na tuba ba kake na kaso so ka kashe ni da dankali ba. To abin da ya sa ne mana wannan bayanin, idan wani ne sai auren ya rabu akan abinci. Kai namiji in kana son gidanka ya kyau a samu tarbiyya a gidan, sai kai haƙuri da matarka, ba hankalin ku ɗaya ba. Kai da zaka tura mata katin ₦1,000 a waya ta yi maka flashin, ta kira ƴan uwanta da ragowar kuɗin ko ƙawayenta, mace ce fa, ko ba za ta iya ba. To suna da kirki ga tausayi. Kai saboda kirkin mace fa da tausayi, zaka zo da ta runguma yaro tana kuka bai da yana zazzaɓi, amma ana jiran ka sai ka zo ka siyo maganin ₦200. Kana ina ne ga yarinya nan tana ta amai, ya ce wallahi yanzu za mu taso daga Jega, kuma gashi na ta kuka, amma ana jiran ka za a zo a siyo maganin ₦200. To kaga mata dole mu riƙa kyautata musu, mu auna tunaninmu da nasu, haƙuri za mu yi da su sai tarbiyya ta samu. To ina ne tarbiyya za ta samu ta mata? Ba za ta samu ba sai mun kalli abin da Allah ya ce. Allah shi gafarta mala, duk da yake lokacin naga ya taho da nisa, amma akwai sauran mintuna. Allah ya ce ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa'i in ittaqaytunna.
يا نساء النبي لستن كأحد من النساء إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا.
Sai Allah ya sanya maka bidiyo cassette na gidan Annabi Muhammad. Duk duniya ba gida kamar wannan, ba mata kamar nashi, ba 'ya'ya kamar nashi, ba zamani kamar nasa, ba littafi kamar nasa, ba abokai kamar nasa, ba wani mutum guda ɗaya ko halitta guda ɗaya da za ka haɗa shi matsayi ɗaya da Annabi Muhammad. Kowane ne Annabi ya fi shi daraja a wajen Allah. Akwai masu daraja da yawa, amma Allah ya fifita shi. To Allah ya ce kalli gidan matan Annabi, ya ku matan manzan Allah. Allah fa ya saukar da wannan wahayin zuwa ga ma'aiki don ya karantar da su. Ya ce lastunna ka ahadin minan nisa'i, matsayinku da darajar ku ba ɗaya kuke da sauran mata na duniya ba. Wallahi na Aisha ta fi uwa da ta haife ni daraja. In ka zagi tawa mahaifiya zan iya haƙura, amma in ka zagi Aisha zan iya rabuwa da kai har abada, saboda matsayin da Allah ya ba su. Allah ya ce matuƙa kuka gode ma Allah da matsayin da na baku, to fala to annabi kauli, kada ku rinka yauki da magana ku, maganar ki da mijinki daban. Haka ake son tarbiyya. Magana ki da mijinki daban, magana ki da dan aiken ki daban, magana ki da kanin ki daban. Akwai matar da za ta hauke kina pep, Ta fita za ta fi anguwa fa, ko ta tara ɗan acaɓa, ɗan kabu-kabu, tana hawa keke napep ɗin, wataƙila bai da tarbiyya, sai ta fito ta yi masa magana kawai ka ta kawai, wallahi garin nan ana zafi. To in ta samu matsiyaci sai ce, a'a, ke ma kina jin zafin ne? A to ni bishiya ce ko dutse ne? Mata wani ba. To hatta ki fito a ce ai ga mataka nan ko ga ƴarka nan ko ga ƙanwarka nan a talabijin, gashi nan tana tallan abu kaza ko gashi nan tana bayani kaza, ba daraja su ba ne. Mata da kuɗi ɓoye su ake yi. Kuɗi wa kake gani yana yawo da kuɗaɗensa? To haka ne matarka ka ɓoye ta. To Allah ya ce idan kuka yi haka ɗin nan, to kada ku ɗaga muryarku kuna yauƙi da muryarku. Fa yadama allazi fi qalbihi marad, wanda ke da cuta a zuciyarsa sai ya kamu. Ka ji kana son matan annabi ko ka ji kana son matan wani, to masifa za ta same ka. Wa qulna qawlan ma'rufa, Allah ya ce ku faɗi magana irin wacce Allah yake so. Kada ka je ofis ka ga mata aure ta tafi siyan ɗan kunne, ko ta je siyan hoda, ko ta je siyan takalmi, ko ta je siyan atamfa. Tana zuwa kasuwa, ita tana da kwastomominta. Yana faɗa ai matan shi tana da kwastomominta, shi baya zuwa kasuwa. Matan shi ta saba da 'yan NEPA, ita ke zuwa ta biya kuɗin NEPA. Matan suke zuwa ta biya kuɗin ruwa, matan suke zuwa ta biya school fees, duk abokanta ne waɗannan mazajen. Tana da likita, har ta ce ni ina da likita na. Likita ba likita, a'a ba kai nake nufi ba, amma likita ta ce ina da likita na, bari zan haɗa ki da likita ne, kuma ba za ka raka ta ba. Wanda tafiya aikin hajji ga mace ko umara, manzon Allah sama ya hana sai da muharrami, saboda matsayin mace. Mace tana da daraja, tana da kima, tana da matsayi. Allah ya ce kada su yi haka. Sai Allah ya ambata a gaban wannan aya ya ce mene malam?
وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا الله ورسوله إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا.
Saura minti 5 ko? Roƙe su zan tsaya da rabi daidai, ko kuma bashi ɗin kawai tsaya haka. Babu komai. Allah ya ce wa qarna fi buyutikunna, ku zauna a cikin gidajenku. Ya fi tafiya ofis, ya fi ki tafi siyasa, ya fi tafiya ki kasuwa, ya fi tafiya ki yawo. Wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatul ula, kada ku rinka fita irin fita irin ta jahilan farko. Mace a gida ba za ta yi mijinta ado ba, amma za ta fi anguwa, ita ce za ta sa eyelashes, ta sa eye shadow, ta sa POP powder, ta sa 24 hours, ta sa gazal, ta sa kaza, ta fesa turare, kuma ta jefa cingam a bakin tana tafiya. Ai wannan tafiya ce ta jahilai. Mata aure kuma tana iya haɗuwa da wani sakare, ba ƙaninta ba, ba wanta ba, ba mijinta ba, ya ce in rage miki hanya. Ya kalli matan mutane ya ce kai, ni na ga kina wani sheƙi ne wallahi. Ta ce ni mana kana da sai wani ƙiba kake yi, to ko me kawo wannan munafincin uku? Mata wani ba. Wala tabarrujna tabarrujal jahiliyyati ula wa aqimna salata, Allah ya ce ku tsaye da sallah, mata a rinka sallah. Wa atina zakata, ku ba da zakka. Wa atina Allah wa rasulahu, ku da'a ga Allah da manzansa. Sai Allah ya duba gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wata magana, ya ce innama yuridu Allah li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlal bait. Abinda Allah ke nufi da gidan manzon Allah da ya muku misali, to ahalin gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, Ahlul Baiti, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana gaya masa, Allah ya ce na yi haka ne dan in tsarkake ku daga gidan, daga wajen ku ake koyi. Wa yudahhirakum tadhira, in tsarkake ku tsarkake da duk wanda ya aibanta ku sai na tsine mai duniya da lahira. Shi yasa ga mutum ko a nan garin yake, idan yana zagin Aisha sai Allah ya dora mai tallan masifa guda biyu. Na farko Allah zai jarabe da ɗinka baƙaƙen kaya, na biyu Allah zai ɗora mai tallan tafiya ya yi tattaki daga nan zuwa Zaria, saboda ya zagi waɗanda Allah ke so. Allah ya ce abin da Allah ke nufi kenan. To kada ku yi haka. Fitar ta jahiliyar farko shine na gaya mana tarbiyya ba ta samuwa a gidan matar, gidan da matar ba ta iya zama da 'ya'yanta. Uba ya fita, uwa ta fita, to wa zai ma 'ya'ya tsawa? An ɗauki 'ya'ya an kai su makarantar da babu tarbiyya. An haɗa yaro da nani, tana Nana mai sharri.
An haɗa shi da anti tana anti ma shirka. To ina za a tsira? Allah ya ce mene a gaban wannan aya? Allah shi gafarta malam.
واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة إن الله كان لطيفا خبيرا.
To kaga yadda dai magana Allah yake faɗi ko? Ku tuna ni'imar da Allah ya yi muku, a ɗakunan ku ne ake fitar da wahayi, ake wahayi, ake tambayoyin addini. Saboda matsayin da Allah ya musu. Sai ce kada su rinka fita irin ta jahiliya fa. Malam, tsakanin jihar Kaduna jihar Katsina muna da iyaka, ka sani. Kana barin ƙaramar hukumar Giwa sai ƙaramar hukumar Funtuwa. To wata yarinya yar jagaliya, in na ce maka yar jagaliya, irin yaran na marasa tarbiya wanda ba sa sanya hijabi, ballantana niqabi, dama shi ba dole ba ne. Ba ta da tarbiya ta kamun kai, kuma tana shafe-shafe. Ka san ɗaya daga cikin ƙwacewar lalacewa shafe-shafe. Idan kai rashin sa'a ka auri mace mai shafe-shafe, to idan Allah ya taimake ku ka tsufa ka huta da neman horo fim a gidan, kawai ga horo na matarka ta fara salibewa. Ka ji wani ya ce Allahu Akbar. Da ta zo sai 'yan fashi suna fashi da la'asar, da la'asar suka tsare hanyar Funtuwa zuwa Zaria. Ka san ɗan wurin daji dajin nan. Wallahi sai suka fito da kowa, duk namijin da ya zo sai an kwantar da shi, duk macen ta fito sai an kwantar da ita, kuma sai sun caje kowa da manya-manyan bindigogi. Ba fa daɗe aka yi shekarun nan ba fa. Shugaban 'yan fashin ƙato da aski a kansa ya zauna a bayan mota marsandi da bindiga, kuma suna kewaye, kuma 'yan fashin nan sun zo da motoci biyu, sun kai su 10, sun tare mutane. Duk wanda suka zo tahowa, ana zuwa da aka tara wata mota, ita motar da wannan yarinya take mara tarbiyyar nan, sai sun zauna kusa da wata mata da take ta hararta, saboda kasan in ka ga da gangan fa karo take taka mata aure dan dai su yi masifa ne. Tana fitowa sai daga duk an fito da sauran, ana fito da wata mata mai hijabi da niqabi da kamun kanta malam, da ɗan littafinta na ziki, tana ta karanta, tana ta azkar a mota. Tana fitowa, suna fitowa, shugaban barayin sai ya daka masu fito da su mota ɗin. Duk wanda suka fito sai an kare mai bindiga an sa ya kwanta. Yana ganin mace na mai hijabi na niqabi sai ya ce da su, kai wane, ya ce kada ku taɓa wannan mata mai hijabi. Shugaban barayin fa, kada ku taɓa wannan mata mai hijabi, ku sa ta kalli gona, kada kowa ya taɓa ta, dan ta yi shiga addini, kada mu taɓa ta mu samu matsala, in ji shugaban 'yan fashin fa. Ita ko wannan mara kunyar yar shafe-shafen nan mai shan shisha, mara kunya mai bin maza, wallahi malam aka ƙwace duk kayanta tas. Da aka dawo mota, ita waccan matar ko taɓa ta ba a yi ba. Da aka tashi shiga sai da aka ce ita shiga, kuma suna ba ta haƙuri, ki yi haƙuri don Allah, ki bai haƙuri. Ta shiga mota ta zauna. Ana sauka Zaria, wacce yarinya ya shaye-shaye ga magarba ta yi, sai ta wuce kasuwa. Ta je ta samu wani, ta ce da Allah a bata hijabi, yadin hijabi bashi kala shida, a ɗinka mata mai hannu, a ɗinka mata mara hannu. Ta sai niƙabi, ta sai safa, ta sai komai da komai. Ta ce wallahi islamiyya ma zan koma. Ƙawayenta suna jiranta. Washe gari ta je ta wuni a kasuwa ba su ganta ba kwana biyu, sai ta sawo hijabi da niqab da safa. Tana zuwa sai sun ganta, sai mamaki ya kama su, ba su gane ita bace. Ta ce musu sallama, salamu alaikum, suka ce wa alaikum assalam. Ai sai shi suna mamaki, wance yau ke ce da hijabi, me ya faru kika sa hijabi? Tace wallahi wa'azi aka yi mu. Waye miki wa'azi? Tace barayi. A baba sun yi wa'azi ko ba su yi wa'azi ba? Ta ce wallahi wata mata ce muka shigo, yan fashi suka tare mu, ita kaɗai ce ba a mace mutunci ba. Na gane shiga addini tana sa mutum ya tsire da mutunci, amma duniya kenan. To yanzu kai ya ka bari ta sa hijabi? Kai yarinyar da zaka aura kana kallon tana yawo haka tsirara, yanzu da abincin da aka rufe shi da kwano da wanda aka bar shi a buɗe, ya kake tsammanin bambancin su? To haka fa take ba matar taka. Shi yasa wani aboki na ya burge ni wallahi. Muna da wani aboki da mun haɗa, malam ina gajiya, ya aiki, ya matarka, ya gaba ka aboki, ina gajiya, ya matarka, ce kai da Allah wai kai kullum mun haɗa sai ina ruwanka da mata ta ne, ka tambaye ni mana.
Saboda haka tushen tarbiyya gida ne na aure. Ga malam ya zo, ga lokaci yayi, ga bayani ya gangaro, ga haka za mu haƙura. Allah shiga barta malam, ka san ayar da za ka karanta mana guda ɗaya ce kawai, ita ce man hita dafa inna ma yahtadi li nafsi.
من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا.
To, ‘yan uwa mutanen Tambuwal, Allah ya muku albarka, Allah ya saka muku da alheri. Kuna da kirki, kuna da mutunci, kuna da yakana, kuna da kawaici, kuna kuma son karatu, kuna son wa'azi. Allah ya ƙara bunƙasa garin nan. Abinda muka faɗa daidai Allah ka ba mu ladansa, kuskuren da muka yi kuma Allah ka yafe mana. Lokaci dama na gaya malam tun kafin mu fara, na san ba zai ban mu ba, amma haka za mu haƙura. Idan da rabon za mu dawo wata shekara sai ya ɗaura daga nan. Allah ya saka muku da alheri. Allah rama ya ce muku godiya. Ka san gari ka dai yawo ka ji gari ne da ke burge ka irin gari da wuya. Malam, duk layin da ka bi a garin nan ƙanshin onga kake ji saboda tsabar iya girkin matansu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sai dai a yi haƙuri lura da lokaci dole muka taka wa malami.